Hukumar Hisba a Kano ta ce za ta shirya ɗaura auren Basira 'Yar Guda da Idris Mai Wushirya bayan umarnin kotu. Shugaban hukumar Hisba, Sheikh Aminu Daurawa, ya ce akwai sharuɗɗa guda biyar da za a bi kafin a ɗaura auren. Hukumar tace fina-finai ta Kano ta ce ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai taimaka wa 'Yar Guda da Mai Wushirya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta bayyana cewa ta fara hirin aiwatar da hukuncin kotu na ɗaura auren fitattun masu yaɗa bidiyo a TikTok Basira 'Yar Guda da Idris Mai Wushirya. Hakan na zuwa ne bayan kotu ta bayar da umarnin a ɗaura musu aure cikin makonni 8 masu zuwa. A wani bidiyo da DW Hausa ta wallafa a Facebook, Sheikh Aminu Daurawa ya ce 'Yar Guda ta faɗi sharuɗɗan auren Mai Wushirya. Kotun ta yanke hukunci ne bayan bayyana bidiyon da suka yi a kafafen sada zumunta da ake ganin ya saɓa da tarbiyya da al'adun jihar Kano. Sharuɗɗan auren 'Yar Guda da Mai Wushirya. Kwamandan hukumar Hisba, Sheikh Aminu Daurawa, ya bayyana cewa an gudanar da zaman haɗin gwiwa da hukumar tace fina-finai da kuma kotu domin tsara yadda auren zai gudana. Daurawa ya bayyana cewa akwai sharuɗɗa guda biyar da Hisba ta gindaya kafin a ɗaura auren. Ɗaya daga cikin sharuɗɗan shine dole ne a samu yardar juna tsakanin ma'auratan domin gujewa auren dole. Sharaɗi na biyu shine za a je asibiti a yi binciken lafiya domin tabbatar da yanayin jikinsu kafin aure. Sharaɗi na uku shine 'Yar Guda ta bayyana cewa ba za ta zauna a gidan haya ba bayan aure ko kuma tare da 'yan uwan Mai Wushirya. Sharaɗi na huɗu kuma shine biyan sadaki kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Sharaɗi na biyar shine ɗaura aure da yardar Allah kafin amincewar wa'adin da kotu ta bayar. Ana neman iyayen 'Yar Guda kafin aure. Sheikh Daurawa ya ce tuni an samu tattaunawa da wakilan Mai Wushirya, amma har yanzu ba a samu ganawa da iyayen 'Yar Guda ba saboda asalinsu daga jihar Zamfara suke. Yayin da ake neman su, ya ce hukumar za ta ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da cewa an bi dukkan matakan shari'a da addini kafin ɗaura auren. Duk da haka, Sheikh Daurawa ya ce Hisba ba za ta tilasta auren ba sai an tabbatar da amincewar ɓangarorin biyu. Za a yi wa 'Yar Guda nasiha kafin aure. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba El Mustapha, ya ce za su duba yiwuwar yin nasiha ga 'Yar Guda kan muhimmancin amincewa da aure ko da ba shi da gidansa. A saƙon da Freedom Radio ta wallafa a Facebook, El Mustapha ya ce ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake son ya taimaka wajen ganin an gudanar da auren.